Baya dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi barazanar cewa ba za su halarci bikin bayar da kyautar Ballon d'Or ba, saboda ƙungiyar ta gano cewa ba za a baiwa ɗan wasan gabanta Vinicius Jr kyautar ba. Haka zalika, Real Madrid ta yi barazanar ƙin buga wasa a gasar La Liga idan ba su samu hutu na aƙalla sa'o'i 72 ba, saboda 'yan wasan su samu isasshen hutu. Yanzu kuma Real Madrid ta yi barazanar ƙin buga wasan ƙarshe na gasar Copa del Rey saboda wani furci da alƙalin wasa ya yi, wanda a baya alƙalin wasan ya fuskanci kyara da munanan kalamai bayan ƙungiyar ta Real Madrid ta nuna kokenta a kansa, har ta kai ga ana faɗa wa ɗan alƙalin wasan a makaranta cewa mahaifinsa ɓarawo ne. Duk da dai daga bisani Real Madrid ta dawo ta ce za ta buga wasan ƙarshen na Copa del Rey. Sai dai duk bayan wannan bayanan, shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya maganta akan lamarin, inda ya ce wannan ba ƙwallon ƙafa ba ce, wannan mulkin mallaka ne kuma abun kunya ne. Ya ƙara da cewa Real Madrid ba ta zanga-zanga, amma suna ba da matsi, ba sa ba da ƙorafi, amma suna yin barazana, ba sa nuna damuwarsu, sai dai su ɗauki hukunci. Shugaban gasar La Liga ya ƙara da cewa Real Madrid ba ta son inganta wasan ƙwallon ƙafa, so suke yi a koda yaushe su dinga yin mulkin mallaka, in ji Javier Tebas. A wani furci da ɗan wasan gaba Kai Havertz ya bayyana cewa lashe gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai abu ne mai matuƙar kyau, amma zai fi masa kyau idan ya lashe gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai ɗin tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kai Havertz ya ƙara da cewa lashe gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal zai zama abu ne mai ma'ana da yawa a gare shi. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiya Rodri ya dawo ɗaukar atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kuma ɗan wasan ka iya komawa taka leda kafin kakar wasa ta bana ta ƙarƙare. Wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2024, an bayyana cewa zai samu babbar marabar dawowa daga jinya daga magoya bayansa. Haka zalika, a nan ma an bayyana ƙungiyoyin gasar Premier League wanda suka hada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Manchester United, dukkansu suna sha'awar siyan ɗan wasan gaba Ollie Watkins. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta Aston Villa na fatan samun tayin siyar da ɗan wasan mai kyau a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa, in ji jaridar Insider Football.